Daɗin daɗawa, akwai abin da nake tunanin Kwamanda Kisa ya gani. Yanayin yadda su A'i da mataimakinta Sawu suka yi amfani da wannan maganin na kuzari suka kuma farkar da tsarin ruhinsu. Wannan batutuwa guda biyu su nake jin tsoron fitarsu, duk da yake cewa ba su da cikakken masaniya akan yadda aka yi maganin ya samu. To amma ba ƙaramin sharri za su samu ba idan wannan jawabi ya ƙarasa kunnen ƙungiyar da suke buga hatimi a babban birnin Wilberforce. Ka sani na sani, wannan ƙungiya ba wai ta gidan Wilberforce ba ce, ba wai ta wani gida ba ce ba guda ɗaya, a'a, ƙungiya ce wadda ta haɗa manya-manyan mutane ma'abota izza tsofaffi daga kowane gida, kowace ƙabila. Eh, tabbas gidan Wilberforce muna da mutane masu yawa a cikin wannan ƙungiya, to amma kai ma ka san ba za su goya mana baya ba. Dukkanin 'yan ƙungiyar bakinsu ɗaya. Idan suka gano cewa mun mallaki wata fasaha wadda za mu iya cutar da su, abun ba zai mana daɗi ba. A ƙarshe dai Ahmad ya bayyana wa alƙalin damuwarsa da kuma dalilin da ya sa ya zaɓe mutum shida mafi ƙarfi daga cikin rundunarsa ya tura su bi Kwamanda Kisa. Ai a baya kafin Ahmad ɗin ya tura su Kwamanda Sileni, alƙalin ya nuna rashin goyon bayansa. A ganin alƙalin, ko ma me su waɗancan kwamandan za su tafi su je su yi, kariyar shi Yarima Ahmad ɗin ita ce a gaba. Saboda haka idan ya ɗebe manya-manyan ma'abota izza guda shida ya tura, idan kuma aka kawo masa hari a yayin da ba.